I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 19 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Musamman abin da ya shafi maganar jerin ƙungiyoyin da suke shirin dawowa fagen daga, yayin da yanzu ana iya cewa ta tabbata an karkare hutun wasannin ƙasashe gabaki ɗaya. Dan na ga wasu makararrun wasanni aka buga, kuma ni ka san tun da aka doke Super Eagles ta Najeriya na fita sha'anin maganar wasanni da ake fafata na ƙasashe gaba ɗaya. A to tun da an ci mu kan kuma wani maganar wasannin ƙasashe za a yi dale da nabi. Kuma ƙasar Portugal mun riga mun samu tikitin mu na dangana gasar cin kofin duniya, kaga magana ya riga da ya ƙare kina. Zance ya riga da ya ƙare gaba ki ɗaya. Amma fa tabbas akwai bayani a cikin sassanin jerin ƙungiyoyi waɗanda ba halin yanzu suke shirin dawowa fagen daga wajen murza wasanni ko shakka babu a cikin jerin gasanni daban-daban da ake shirin dawowa fafata su. Alhajin Allah, sansanin Arsenal akwai bayani kan maganar raunuka. Rauni fa kamar dai abin da ya faru kakan da ta gabata shine ke shirin faruwa a Arsenal a halin yanzu. Dan raunin tafiya ake yana karuwa, tafiya ake yana karuwa. Za ka ji bayani kan jerin 'yan wasan Arsenal duka da suke jinya a halin yanzu a cikin sassan wannan ƙungiya. Ana maganar su Gabriel ɗan wasan baya na ƙungiyar, su Gabriel Martinelli duka a cikin sassanin wannan ƙungiya, Gabriel Jesus duka, Kai Havertz, Victor Gyökeres, ɗan wasa Martin Odegaard da ma wato ɗan wasa Noni Madueke na ƙungiyar ta Arsenal gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Duk zaka ji cikakken bayani kan maganar rauni da jerin 'yan wasan suke fama da shi ko shakka babu. Kazalika daga nan za mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid da ma Barcelona gabaki ɗaya. Dan a sansanin Real Madrid ɗin bayani ne ke fitowa na maganar abin da ya shafi yunkurin ƙungiyar ta Real Madrid a watannin baya na ganin cewa sun ka ɗauki ɗan wasa, wato ɗan wasa Estevao Willian na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea lokacin da yake murzali da Palmeiras, kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu dubi waɗannan bayanan. Ka kwantar da hankalinka, mun shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akwai cikakken bayani tare da wato Chelsea gabaki ɗaya daidai wannan lokaci. Duk da na ga karawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ta tabbas ɗan wasan ta na baya wato Eder Militao tare da Real Madrid ya samu rauni a wannan kara. Madrid ma dai kamar da alama ba tsira ba tukuna. Akwai bayanai da dama a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Maganar da ya shafi al'amarin raunukan 'yan wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya akwai shi, kazalika akwai bayanai kan maganar sabon filin wasan su na Camp Nou da suke ƙoƙarin kammala koma cikin sa da ma sauran bayanai musamman daga bakin shugaban ƙungiyar Joan Laporta a daidai wannan lokaci. Duk dai za ka ji bayanai dalla-dalla a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu dangane da al'amarin da ya shafi waɗannan jerin ƙungiyoyi, har ma da wani ɗan takaitaccen makararren bayani da muke ɗauke da shi kan ɗan wasa Victor Gyökeres, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Gajino Gyökeres, ɗan wasa Benjamin Sesko, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wanda kamar da ka sani shi ma yana fama da rauni a halin yanzu. Ƙwarai ku da gaske, Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tabbas saƙon gashiko muna godiya 100% a wannan mataki. Eh, ƙwarai ku da gaske Kabiru Karama, muna godiya da saƙonka da shigo musamman bayan rashin nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya ta a daidai wannan lokaci. Saƙon ka zo kuma tabbas sai dai a ɗora daga inda aka tsaya a cigaba da ka bayanai ko shakka babu. Eh, sosai ma kuwa. To mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗarjin Allah. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai yanzu haka kamar da ka sani tana dakon bayani ne musamman daga bakin magoya baya kan al'amarin da ya shafi maganar raunin ɗan wasa Gabriel na ƙungiyar ta Arsenal, ɗan wasan baya Gabriel Magalhaes. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar a gwaje-gwaje da aka yi wa ɗan wasa Gabriel a matakin farko an samu tabbacin cewa ɗan wasan zai yi jinya na akalla wata 1 zuwa 2 kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da rahotanni sun tabbatar da cewa akwai ƙarin gwaje-gwaje da za a yi masa kafin a samu tabbaci shin wasu lokuta zai ɗauka ko wasu watanni zai ɗauka yana jinya a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Wasu rahotannin daga bisani sun ce ba za a samu ƙarin lokaci gaskiya a cikin wannan al'amari, zai iya kai wata 2 yana jinya kamar da bayanai suka nuna. Amma dai duk rahoton a ƙarshe ya tabbatar da cewa dai bayan an yi masa ƙarin gwaje-gwajen a kwanaki masu zuwa, a nan ne za a samu ainihin tabbaci na cewar ga lokacin da ɗan wasa Gabriel a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal zai dawo. An bar magoya bayan ƙungiyar nazari ba. Wala an bar su da nazari. Dan ka san muna tare da Arsenal sosai. Wani da muna magana da shi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, irin bayanin da manya mun na 'yan adawa irin sa na masa Nace masa, ka san dai maganan ku da kuke na bugun kusurwa da bugun tazara, set piece ɗin nan a turance, wannan ɗan ƙwallon yana da matuƙar muhimmanci a wannan matakin. Guduma da yake bayarwa guduma ce muhimmiya wacce ba wani ɗan ƙwallo da zaka yi tsammanin cewa zai iya ba da ita a cikin sansanin Arsenal. Shi da kansa ya ce min ya yarda da magana na. Shi da kansa ya ga mai ya ce min ya yarda da magana na 100% yana da matuƙar muhimmanci a ɓangaren akwatin yar da 18 da ɓangarorin guda biyu gaba ɗaya. Amma sai ya ce wai za su samu wata sabuwar hanya. Nace to a ina za a samu sabuwar hanya? Shine alamar tambaya. Dan ka sani Arsenal a wannan kakan wasan babu ƙungiyar da ta kai ta zira ƙwallo a bugun kusurwa da bugun tazara, wannan set piece din a turance, kamar da alƙalamin da ƙididdiga suka tabbatar. Sun zira ƙwallo sama da 10 a cikin wannan lissafin. Kwarai ku da gaske. Kaga ko kuma ɗan wasan ya taka muhimmiyar wajen ba da guduma shi ma domin ganin cewa ɗannan ƙwallaye sun shiga raga. Ƙwallo biyu zira, kuma tallafin da ya bayar na zira ƙwallo shi ma a wannan bugun kusurwa ne da aka saro ya ba da ita ga ɗan wasa Victor Gyökeres ya zira ta a raga kamar da bayanai suka nuna. To kaga wannan ya tabbatar maka da muhimmancin sa kai tsaye a cikin wannan lissafi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take da shi na maganar amfani da wannan ɗan wasa a wannan lissafi na waɗannan bugun kusurwa da bugun tazara gabaki ɗaya. Tambayar shine, ya Nicolas Jover zai a halin yanzu? Ya Mikel Arteta zai a halin yanzu domin ganin cewa sun kama maslaha kan wannan lamarin? Don wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci ba. A irin wannan lokacin yawanci ake samu ake rarrabe tsakanin ayar tsakuwa na matakin da kowace ƙungiya yawanci take karewa a teburin a gasar cin kofin league ɗinsu na cikin gida ƙwarai da gaske. To lokaci ne mai muhimmanci, shi yasa aka ga maka Arsenal tana da wasanni 9 a cikin kwanaki 30 masu zuwa. Dole sai sun jajirce, dole sai sun sa kafa da kyau domin ganin cewa a ƙarshe sun tsira da mutuncin su, musamman wasannin su guda uku na gaba da kitife. Karawa ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da Chelsea, wasannin hamayya na birnin London guda biyu, ga kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a tsakanin su. Kamar ka ɗauki ƙosai ne da biredi, ka sa biredi a ƙosai a tsakanin biredi gefe da gefe, to abin da aka yi wa Arsenal kenan ana. Wasanni ne masu ɗumi guda uku wanda idan ba su bi hankali ba labari zai sha bamban ƙwarai da gaske a cikin wannan wuri, kuma ido zai ja, ido zai rena fata. Ga Man City suna ta wato kururuwa a ƙarƙashin su, suna ta nishi, suna ƙoƙari na ganin cewar sun taso ƙarƙashin jagorancin Erling Braut Haaland da mai horaswa Pep Guardiola. To bari mu gani, shin Arsenal din za ta iya ci gaba da tafiya irin wannan mataki ba tare da Gabriel ba? Shine abin da za mu jira mu gani. Duk da na ga maka Piero Hincapié shege ne, Piero Hincapié ya iya ƙwallo, Hincapié gwaska ne, ya iya tare gidansa, amma tambayar shine, shin zai iya taka irin rawar da Gabriel yake taka a wannan bugun kusura da bugun tazara? Lokaci ne zai tabbatar mana da dukkan wani bayani da muke buƙata kan wannan al'amari gabaki ɗaya insha Allah. A gefe guda, ƙungiyar ta Arsenal an bayyana cewa tana sa ran cewa a farkon watan Disamba jerin 'yan wasanta Kai Havertz, Victor Gyökeres, Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli, Martin Odegaard da Noni Madueke duka za su da fagen daga a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. To, shi dai Gabriel Jesus, bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal ɗin tana fatan a watan Disamba za ta ba shi isasshen lokacin taka wasa, zai samu ya farfaɗo domin ganin cewa ya hau taka wasa kamar da bayanai suka tabbatar a cikin wannan wata na Disamba a cikin rahotanni. Inda shi ko Kai Havertz koma baya aka samu a raunin nasa. Ya samu koma baya kamar da bayanai suka tabbatar a rauninsa na gwiwa kamar da rahotannin suka nuna, inda aka bayyana cewa amma duk da haka yana taka rawa ƙwarai da gaske kuma yana ƙoƙari na ganin cewa ya murmure, kuma ana sa ran cewa shi ma duk inda watan Disamba ta zo kafin shekara ta karkare, Arsenal din tana fatan za ta same shi a shirye domin ci gaba da tunkarar wasanni kamar da bayanai suka nuna. Mai horas da 'yan wasan ƙasar Jamus shine ba da wannan ba'asin a ganawarsa da manema labarai da aka masa tambaya dangane da shirye-shiryen ƙungiyar ta Arsenal na tunkarar gasar cin kofin zakaru da ma sauran wasanni, da kuma tambaya dangane da ƙasar Jamus din shirin ta na tunkarar gasar cin kofin duniya. Shine ba da wannan bayani na cewar ɗan wasa Kai Havertz ya samu wannan koma baya, amma suna fatan cewar zai murmure kuma zai kasance a shirye kafin ƙarshen shekarar nan ya murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin wannan mai horaswa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance bayan kalaman wannan mai horaswa Julian Nagelsmann, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Jamus. Kazalika a gefe guda idan muka ajiye maganar raunukar 'yan wasa, duk da shi ma Gyökeres ba wani bayani da ya nuna cewar ga lokacin da zai dawo, shi yasa nace mu bari ranar Juma'a ganawar Mikel Arteta da manema labarai, a nan ne za mu samu ƙarin bayani a hukumance dangane da raunukan waɗannan jerin 'yan wasa gabaki ɗaya ko shakka babu. Ethan Nwaneri ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda yanzu haka ita Arsenal ɗin ne take ji a cikin ta cewa ya kamata su ba shi dama ya dangana wata ƙungiya a matsayin aro domin ya samu isassun mintunan taka wasa, saboda suna da nazarin cewa mintunan taka wasa a matakin farko abu ne wanda zai taimaka ci gabansa a matsayinsa na ɗan wasa kamar da rahotanni suka bayyana.
Suna ganin cewa watan Janairu dama ne mai kyau ga ɗan wasa Ethan Nwaneri ya samu lokacin taka wasa a cikin sansanin wata ƙungiya daga wannan lokaci zuwa ƙarshen kakan wasa domin ci gaba da inganta kansa. Dan zaman sa abinci Arsenal gaskiya baya tallafa masa ko da minti guda, an gama gaskiya. Kwarai kuwa, kaga yanzu da kowa ya lafiya, lokutan mun taka wasan sun kasance suna da matuƙar wahala ga wannan ɗan wasa. A hakan ma Martin Odegaard baya nan, Ebere Eze shigansa wannan wuri ya jirkita lissafin gabaki ɗaya, shi yasa baya samun lokutan taka wasa. Shi yasa a wani lokaci da na nazari, Arsenal ta samu ƙalubale na maganar raunukan 'yan wasa ne a gurbin lamba 9 lokacin da aka ce fano ɗan wasa Ebere Eze, tunda Kai Havertz ne tafi Rome, aka ce fano ɗan wasa Ebere Eze. Nace amma matakin shine ba su yi nazari kan maganar makomar shi ma ɗan wasa Ethan Nwaneri a cikin sassan wannan ƙungiya ba. Kuma gashi Eze shi ma ya zo dai har yanzu dai da sauƙi za a ce kawai. Shikenan da sauƙi, wallahi na ga maka ato. Amma bari mu jira mu gani, tunda shi Ethan Nwaneri yanzu ana nazari na bashi dama domin ganin cewa ya dangana wata ƙungiya ya marzane da a matsayin aro, sai mu jira mu gani ya je can din ya samu mintuna, in ya samu ci gaba ya samu ya gina kansa zai iya dawowa ya yaƙin neman gurbin taka wasa ƙarƙashin mai horaswa Mikel Arteta, idan har ya zama da cewa ya ji ya dasa mishi a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ko da ke ba su da shirin koran Arteta. Arteta yanzu ko bai lashe gasar ajin Premier wannan kakar ba, ko bai lashe gasar cin kofin zakaru ba, Arsenal ba za su sallame shi ba. Ko ina ka je ka faɗa a kyautar na ga maka wannan magana. Arsenal ne ba ta su kore shi a ba kai kuwa, kai ma dai ka san labari ne, wallahi tallahi labari ne na ga ma, Allah ya sauke kawai ka je. Amma a wannan matakin mu ajiye wannan bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tunda mun ji dukkan bayanan da muke buƙatar ji dangane da maganar raunukan 'yan wasa. Akwai bayanai a sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da suke jiran mu, la'akari da abin da muke ɗauke da shi a daidai wannan gabar. Yanzu mu raba gaba birnin wato London da kuma birnin Madrid, sansanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san da dai maganar Madrid da Chelsea nan, abu ɗaya da ya faɗo min wani wa'azi da na kalla alƙali na Zariyan nan yana bayani, masu wa'azi akan kallon ƙwallo sai su bari idan lokacin kallon wasan Chelsea da Madrid yayi, sa gajeren wando, ya sa face mask, ya rufe fuskarsa, sai ya faɗa. In kware kuwa abin da ya faɗa kenan. To mu dai ba mu ce kar a kalli ƙwallo ba, kalli ƙwallo, kallon ƙwallo yana da matuƙar amfani, kan ka je ka wani aikin ashe gwanda ka zauna kalli ƙwallon ya fi maka. Kware ku da gaske, amma dai ka tabbatar da cewa kai sallah. Eh, shine kawai abin da za mu ga maka. Kalli ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Kada dai ka bari wani abu ya shiga tsakaninka da sallah, ka kalli ƙwallo kai ƙwallo, wannan ba damuwa ba ne ko da minti guda a daidai wannan gabar. Eh, sosai ma kuwa. Amma a wannan matakin a cikin sansanin Real Madrid, wato bayan fage, rahotanni sun bayyana cewa an bar Madrid din da cikakkiyar nadama a daidai wannan lokaci, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Dan rahotanni sun ce ƙungiyar ta Real Madrid yanzu haka tana cikin takaici saboda lokacin da ta yi yunkuri na ganin ta cefano dan wasa Estevao Willian daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras, abin bai ba. Rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta zauna ta yi nazari tare da sharhi kan dan wasan na ƙasar Brazil a wannan lokacin, amma ƙarshe ta yanke hukuncin cewa ba ta buƙatar sa, shi yasa ba ta yi yunƙurin ɗaukar sa ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma yanzu bayanan sun nuna cewa Madrid tana cikin takaici, musamman da ta zauna ta kalli rawar da yake taka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kai tsaye da kuma gudumar da yake ba ƙasar Brazil a yanzu haka, kamar yadda rahotannin suka nuna. Yace to ya za ku yi? Magana ya riga da ya ƙare yanzu tun da ya je Chelsea, magana ya riga da ya ƙare. Kwarai ku da gaske, a lokacin da suka je Endrick suka ɗauko, billahi allazi na ga maka Endrick suka ɗauko, wallahi ba maganar wasa ba. Ba zan manta ba lokacin ina ga PSG ne suka shiga, aka yi wata hauragiya da su, aka yi wata haɗaka, sun so a haɗa masa 'yan wasan duka guda biyu su biya euro miliyan 90 ne. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras ta ce ina Estevao wannan sun san me suke so su yi da shi. Suna jira ne akwai lokacin da za su sayar da shi. Haka nan aka suka kutun kutun suka danka Madrid Endrick akan fan euro miliyan 50. Wallahi na ga maka euro miliyan 50. Sai sun ka ɗauki shi ma ɗan wasa, menene sunansa, Estevao Willian ɗin, 50 ɗin suka danka shi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Amma yanzu idan aka tare ka kai ɗan Madrid aka ce maka Estevao ko ɗan wasa Endrick, ba za ka ɗauka tsakani da Allah? Haba malam. Ko Chelsea karan kansu sun sani ba su taɓa ɗan ƙwallo wanda yake da zunzurutun nagartar iya ƙwallo kamar yadda suka samu wannan ɗan wasa Estevao Willian ɗin ba. Ana iya tafka muhawara fa kansa, amma kuma ya iya. Na ga maka in ka zauna ka kalli Estevao ka san kawai ɗan ƙwallo ne, kuma a hakan shekarar sa 18 ne yanzu haka ba. Ba amma je ko ina ba tukuna, yana da sauran lokaci isasshe da zai inganta kansa, ya kawo ci gaba a salon wasansa, ya inganta duk wani abu da yake a cikin filin wasa, ya zama gwaska da gasken gasken gaske. Shi yasa nake ce maka Madrid sun yi kuskure da ba su yunkura domin ganin cewa sun ce fano Estevao Willian a lokacin da yake murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras ba. Ba mutumin da ya kamata su ɗauka suka je suka ɗauko ba. Dan ka san Madrid da tun da suka rasa Neymar sun dage duk wani ɗan ƙwallo yawanci da ke fitowa da ƙasar Brazil zaka suke ɗauka. Sun ɗauki Vini, sun ɗauki Rodrigo, suka sun zo sun ɗauki Endrick.
Idan su ya rufe ba su ɗauki ɗan wasa Victor Roque ba, za su ce eh ba komai, sun ji lissafin ya tafi musu da kyau. Idan su ya ƙara rufiya ba su samu sun ɗauki wannan ɗan wasa Estevao Willian wanda ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. An bar su da takaici, amma fa wannan takaicin tabbas takaici ne mai kyau. Dan in ka kalli ɓangaren hannun dama ne za a ce ko hagu ne, hannun dama na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɓangaren zira ƙwallo ta gaba, wane ne zaka gani ka ce tabbas kana da tabbaci zai baka abin da kake so? Sai suka ɗauko Mastantuono. Me kuma Mastantuono zai kuma kanku zagin sa kuke da Allah da Annabi. A to duk da wataƙila idan ya samu lokacin taka wasa shi ma inganta kansa. Da wani aboki da wannan gidan mai ce Mastan ta hauka, wallahi kai ke ga masa dan Madrid na ruwansu, wallahi su ba ruwansu, in baka wasu ƙoƙari zakin ka zasu ba wani maganar su baka lokaci, ba wannan zancen a cikin lissafin Madrid ka sani. Wai Mastan ta hauka yake ga masa. To nace masa kadeji yanzu asarar da kuka yi, ba ku ɗauki Estevao Willian ba, kun ɗauki ɗan wasa wato menene sunansa Franco Mastantuono. To shine lissafin haka yanzu sai ku yi haƙuri. Duk da takaicin ku da damar ku dai ba shi zai sa Chelsea zai sallama da shi ba, amma ka san halin Chelsea, Chelsea na iya sayarwa. Wala ku lallaba ku kasa bayin ku gani. Allah kuna kasa bayin Chelsea za su zauna suke to ai mu 50 muka saya, yanzu kakkan mun sayar 70 mun ci ribar miliyan 20, mu sayar musu kawai. Wallahi za su iya. Aha, wallahi ba ƙaramin aikin su ba ne, ni ba zan ji mamaki ba idan suka sayar da shi. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da lamarin ɗan wasa Estevao Willian tare da dukkan wani abu da ke fitowa a kasuwar musanyar ɗan wasa a shekaru masu zuwa, duk za mu ci gaba da bibiya insha Allah. A gefe guda, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil da ƙasar Tunisia, wannan karawa ne wanda ya kasance Eder Militao ya samu rauni har sai da aka sauya shi a wannan kara kamar da rahotanni suka bayyana. Nace to fa labari ya da sabo kenan fa. Labari ba ƙaramin sabo da ba a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na ga maka. Lokacin da za a shiga mai muhimmanci ga Aurelien Tchouameni yana jinya zaka, kuma a ce Eder Militao ya tafi, Xabi Alonso fa za a bar shi da kumun goshi gaskiya. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Duk da ga dan wasa Franco Mastantuono rana na biyu kenan a jere yana atisaye tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid akan ciyawa, inda shi ma Antonio Rudiger ya yi atisaye da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan gabar akwai bayani. Eh ƙwarai ko akwai. Barcelona fa lissafi yana kyau. In gama gaskiya lissafi yana kyau. Tun da kaga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kwana biyu ne sai dariya ke ga san abubuwa sun kyau kenan. Wallahi na ga maka shi da kansa ma yake tura mun wasu ababen. Ba na tura min hoton filin wasa na Camp Nou kamar da ka sani a ranar Talata da ta gabata ko tabbas ga ranar Laraba yanzu ya turo hoton dan wasa Rafinha, yake to ai Rafinha dawo shi bashi da matsala. Wai ina ce yana mun dariya ne ma ina ce masa ai za a dawo hutun wasannin ƙasashe zaka zo ka fara jawabi. Yace aha dan wasa Rafinha ya dawo tsoron wake ji nake a gaskiyanka. Ni gaskiyanka Rufai ya dawo ya yi cikakkiyar atisaye kamar da bayanai suka tabbatar da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a ranar Talatin da ta gabata. Duk dai a shirinsa na ganin cewar ya shiga matakin murzale da Barcelona daga zaran an dawo karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Ni dai kawai ni kaina masu wani Rafinha nan jiransa nake dawo. Domin ganin cewa zuwa tabbatar da muhimmancinsa da kullum muke ta bayani akai. Allah ya sa dawo irin yana da cikakken lafiya 100% nan kaga tsiyar da za a yi. Wallahi na ga harka za ta kankama. Kar manta da wannan hayaniyar da Rasho ɗige ba. A radon Allah Rafinha oga ne. Rafinha Gwaska ne. Akwai dalilin da yasa ya na biyar a jadawalin Ballon d'Or, hakan ma mun san an cuce mu. Wallahi cuta akai. Amma da ba dan haka ba haba malam. Ni cutar ma wa zai musu. Ana maganar gudumawar ƙwallo 60 a kakan wasa guda kai. Ko ni ma bai ba da irin wannan bai ƙungiyar ƙwallo gaba ta Barcelona na ga maka. Kazalika ba dan wasa Rufa'i shi kare ba. Pedri shi ma bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu watakila ba zai iya kasancewa a shirye domin tunkarar Athletic Club ba, amma da alama zai iya tunkarar kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea kamar da rahotanni suka bayyana. Duk da Barcelona an ce babu maganar kasada, babu maganar hanzari ko na minti guda, suna iya ɗaga masa kafa ma domin ganin cewa an bar shi ya huta ya dawo a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen mako na gaba. Abin da rahotanni suka bayyana kenan, an ce daga zarar Rufa'i da shi da Pedri sun murmure sun dawo, tawaga ta kammala. Kowa yana nan banda ɗan wasa Gavi da shi da mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen. Da ce to maganar uzuri ya riga da ya kare wa Hansi Flick. Ana ta maganar raunuka duk da babu Inigo Martinez ɓangaren tsaron bayan nan ba, amma mun ji labarin cewa sun yi sharhi kan maganar ɓangaren tsaron bayan nan, sun kafa fayafayen bidiyo daga sassa daban-daban, an nuna ɗan wasan, an bazu sharhi tare da tantance musu inda suke tafka kurakurai ake samun matsalolin da ake samu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yanzu ne lokacin babana, yanzu ne lokacin taka rawa, yanzu ne lokacin da ake buƙatar sakamako a wasanni, yanzu ne lokacin da duk wani abu da kake ya kamata ka ƙara zage damtse domin ganin cewa a ƙarshe ka samu abin da kake so a ƙarshen kakan wasa.
Babana Barcelona bisa ga dukkan alamu 'yan wasan nan sun da a daidai lokacin da suke buƙatar su. Saboda dama idan baka manta ba, mai horaswan ya bayyana cewa makonnin da suka gabata makonni ne neman tsira. Yanzu an tsira, an fito daga wannan gwagwarmaya na maganar tsira. Yanzu zance ake na maganar ya wasanni za su bugu, ya kuma nasarori za su samu tun daga Rufa'i ya dawo. Kwarai ku da gaske. A gefe guda Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa ta ga Athletic Club zance na maganar filin wasa magoya bayan ta ba su da tikiti. Athletic Club ba magoya bayan ta ba su da tikiti, saboda dama ka sani Barcelona an sa mata ne ta karɓi bakuncin magoya bayan mutum 45,000 kacal, kuma a dokokin gasar cin kofin La Liga a rubuce take cewa babu wata ƙungiya da aka sa mata da cakuɗa magoya baya wato domin ganin cewa sun kalli wasa a lokaci guda. So ake kowa zauna ɓangaren sa, wannan suna nan, waɗannan suna can. Don haka Barcelona yanzu da yake filin wasan ta bai kammala ba, ba ta da damar da za ta iya karɓar bakuncin magoya baya gabas, yamma, kudu da arewa a kowane ɓangare a cikin filin wasa kamar da rahotanni suka bayyana. Shi yasa suka ga Athletic Club maganar magoya bayan su babu ita a cikin wannan filin wasa kamar yadda bayanai suka nuna. Kwarai ko da gaske. To, shugaba Joan Laporta fa yanzu an fara kunno marubuta saboda Victor Font ɗin da shirinsa na ganin cewar ya kare shi a maganar zaɓe da ake shirin yi a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kwarai ku da gaske. Shi Victor Font ya bayyana cewar magana ta gaskiya shine su ba za su yi alƙawarin da ba za su cika ba. Abin da ya faɗa ke nake, su ba za su yi alƙawarin da ba za su cika ba. Amma suna aiki ne akan wani wato abu na musamman da suke ƙoƙarin yi na mafarki a cikin sassanin Barcelona. Kuma aka tambaye shi shin wani irin mafarki suke so su ka cikin wannan sassani, aka ce Fano ilin Burhan ne ce wani abu makamancin haka. Kwarai ku da gaske. Nace to fa Victor Font tun kafin a ji ko ina yana ƙoƙarin sace zukatan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma shi yana so ne ya kawo wani abu saɓanin irin wanda Joan Laporta yake a cikin sassanin wannan ƙungiya. So yake ya haɗa kan magoya bayan ƙungiyar gabaki ɗaya, ya zama na cewa suna magana da kalma guda ɗaya, a samu maslaha tsakanin kowane ɓangare, ya samu haɗaka da kowane ɓangare kamar da rahotanni suka bayyana. To fa Joan Laporta ya ne za ka iya kuwa? Idan na gane kamar Victor Font na batun tuni a suruce-surucen da yake kamar ya shirya domin ganin cewa ya tunkari wannan zaɓe a daidai wannan lokaci. Shi dai shugaba Joan Laporta ya ce bai ji mamaki ba ko na minti guda da ya ga wato tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Xavi Hernandez da shi da Victor Font, kamar yadda ya bayyana, ce dama suna da wata tsohuwar alaƙa mai kyau a tsakanin su tun da daɗewa, don haka ba abin mamaki ba ne a gare shi. Ya ce to ba kun kore shi ba, ku ka kore shi ba, to kun kore shi kuma sai menene abin da kuke so? To shine dai kun kore shi ka ga ai kenan. Kwarai ko sai ku bar shi abin da ya dama ce da ra'ayinsa ne, abin da yake so shi zai, shi da kansa ma abin da ya faɗa kenan. Joan Laporta shi da kansa ya tabbatar da cewa zaɓe tabbas an saka ranar sa zai gudana ne tsakanin 15 ga watan Maris ko kuma 15 ga watan Yuni kamar da shugaban ya bayyana. Yace amma kuma yana fatan kada zaɓen ya jirkita lissafin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wala ina cikin karanta bayanin abin da ya faɗo min kenan kafin in karanta wannan rubutun nasa. Nace kuma kar ku bari zaɓen ya shiga cikin kan 'yan wasan kuma fa. A to kaka zaɓen dole ne a yi shi a cikin kakan wasa, a bari sai kakan wasan ta kammala mana. A to a bari, ka san daga wani abu ya ɗan ɗauke hankalin 'yan bol a cikin kakan wasa, wallahi sai su koma buga wani abu daban. Billahi lazi na gaba. To nace a bari zaɓen in an kammala kakan wasa saboda ribar kowa sai a yi shi, amma ba za su yadda ba. Wallahi Yunin nan ko gwanda ma su bar shi Yuni. Eh, watan Maris kan an zo ƙarshen kakan wasa, 15 ga watan Maris ƙarshen kakan wasa ta zo. Ana maganar Janairu, Fabrairu, Maris a da ɗan saura a watan Afrilu kafin kakan wasan ta kammala zuwa watan Mayu. Amma kaga Yuni kaka ta kammala, su bar shi kawai watan Yuni kaka ta kammala sai a zo a dandale ta ai zaɓen gaba ki ɗaya. Amma in aka ce za a cikin kakan wasa kuma yana iya faruwa, kuma kaga lokaci ne mai muhimmanci a wannan wurin, wanda su bar shi daga baya gaskiya ya hiye musu rufin asiri. Joan Laporta ya bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona musamman filin wasanta, inda ya bayyana cewa yana sa ran daga nan zuwa wani ɗan lokaci kaɗan za a samu tabbaci daga bakin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA dangane da maganar filin wasa na Camp Nou zai iya karɓar bakuncin karawa a wannan gasa ko ba zai iya ba. Amma da duk da haka ya bayyana fatansa na cewar tabbas karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt zai kasance a wannan fili a wato gasar cin kofin zakarin kamar da shugaban ya bayyana. Ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewar a daidai lokacin da ake ci gaba da tafiya, Barcelona kafin ƙarshen shekara ta 2025 nan za ta koma karɓar bakuncin magoya baya 62,000 kamar yadda shugaban ya bayyana. Yace suna fatan duk da wannan aiki da ake, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA za ta sahale musu su ci gaba da murza wasanni a wannan filin wasa har ma a gasar cin kofin wato zakarin ta nahiyar Turai. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Manchester United an bayyana cewa dan wasan ta na gaba Benjamin Sesko dan wasa ne wanda Tabbas mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar da masu rasuwa suna dakon dawowarsa a farkon watan Disamba ya zo ya ci gaba da atisaye a cikin sansanin wannan ƙungiya. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.